Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman musulmai na duniya baki ɗaya, ina mana barka da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan waɗanda ma ba musulman ba ne, ina gaishe su, ina musu fatan alkhairi. Insha Allahu rabbi, ga sirri wanda ya shafi kowa da kowa, wanda yake cikin musulunci da wanda baya cikin musulunci, domin turare ne na kowanne burji. Kowane burji mun sani yana da ɗabi'unsa, yana da tauraronsa, yana da dai abubuwansa. To haka wannan turare da za mu faɗa, kamar yadda aka sani, akwai turare na shafawa a kaya, akwai na shafawa a jiki, sannan kuma akwai na hayaƙi. To da yardar Allah da amincewarsa, a cikin wannan bidiyon za mu kawo waɗannan turarukan da ya dace da kowane burji na sawa a kaya ko shafawa a jiki ko kuma hayaƙi, da yardar Allah da amincewarsa, da kuma fa'idarsa idan an shafa ɗin, da yardar Allah da amincewarsa. Kuma kowa zai iya yin amfani da shi, amma ƙarin garaɓasa, insha Allahu rabbi, ga wanda yake musulmi a wannan lokaci, lokaci ne da muka sani mai falala, mai tarin alkhairai da albarka, to zai iya yin aikinsa, domin na san yanzu lokaci ne na yin aikin jalabi, afuwan, da neman yardar Allah da kuma dafa'i. To insha Allahu rabbi, duk wanda ya ji kalar turarensa zai iya ƙarawa da shi akan cikan muradansa. Allah ya taimake mu, ya ba mu kuma sa'a da nasara baki ɗaya. Allah ya ida nufi, kuma Allah ya cika mana muradanmu na alkhairi zahiran wa baɗinan, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To yanzu idan muka ɗauki Himlu, muka ɗauki Surɗan, muka ɗauki Mizanu, kuma muka ɗauki Jadayu, to su ɗin nan turarensu guda ɗaya ne, kuma wanda za su ringa shafawa a kaya shi ne turaren Black SS. To Black SS ɗin nan, shi Surɗan zai sa, shi Himlu zai sa, shi Mizan zai sa, shi Jadayu zai sa, insha Allahu rabbi, a kaya. Sannan kuma idan muka ɗauki ɓangare na biyu, su ne Sauru da Uzdu da Aƙarabu da Dalwu, to su ma turarensu guda ɗaya ne, shi ne wannan turaren da kuke gani. Ga shi nan kamar yadda kuke gani da sunansa Real SS, to shi ne nasu. Kuma ina magana ne akan duka burjai mata da maza. Kuma zai taimake su shi ma kamar yadda na Himlu yake da kuma da na Jauza'u. To na su Jauza'u da Hutu da Sumbula, su ma za su yi amfani da Alƙali 10 da Amirul Ud, wanda shi ne su ma turarensu da ya fi kamata su shafa a kaya, da yardar Allah da amincewarsa. Tun daga kan Himlu har ya zuwa kan Hutu, waɗannan turaruka da aka gaya muku, amfanin da zai muku shi ne kamar haka: idan kuka yi amfani da shi a kayanku, to da yardar Allah da amincewarsa za ku samu muhibba, za ku samu kwarjini, sannan kuma masoyanku in suka gan ku za su ji daɗi a ransu, za su yi farin ciki. Maƙiyanku idan suka gan su za su takura kuma za su ji haushi, sannan kuma ko da inda kuka haɗu da su za su samu alkhairi, ganin ku zai sa su ji haushi, ba za ma su iya tsayawa ba in dai ba Allah ya ƙaddarta sosai da rabonsu ba, to za su wuce. Za su ringa jin haushi ne ko su ringa jin kawai sun takura. To shi kuma masoyinka zai yi farin ciki ne da yadda ya ganka, kuma in ka haɗu da mutum ko da shi ne ranar farkonka, to da yardar Allah, Allah zai haɗa ku ne akan alkhairi, akan albarka. Kuma da wahala da izinin Allah ka shafa turaren da ya dace a kai na kaya ka fita ba ka je domin samun wata buƙata ka ga Allah bai biya ba, gaskiya da wahala. Allah zai cika ma burinka, musamman in ka kasance mai addu'a ne kuma masoyin Annabi ne, mai addu'a, mai yadda da Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana da yaƙini cewa Allah zai masa. To alhamdulillah, za ka ga wannan abun insha Allahu rabbi, ba za ka fasa gumi ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka. To na'am, sai mu ci gaba akan turarurruka kuma da ya dace da kowane burji na ɓangaren hayaƙi. Idan muka ɗauki na farko na jerin burjai, shi ne Himlu. To shi Himlu turarensa da zai haɗa na hayaƙi, da zai ringa yin hayaƙi da shi, Zai nemi ‘'ya'yan bini da zugu, ko a ce bishiyar cindizugu, to ita an yi missing ɗin hotonta, amma dai ga shi. Sai kuma a nemi kanumfari, sai a nemi ganyen da ake kira da kau da sharri, sai a haɗa su a daka, a ringa yin hayaƙi da shi safe da yamma. Da yardar Allah da amincewarsa shi ma yana taimakawa, yana kau da bala'ai, yana kau da masifu da azal insha Allahu rabbi. Sai kuma sauro. Sauro zai nemi garin miski da kimba, sai ya haɗa su ya daka su, irin daka dai na hayaƙi, to zai ringa yin shi ma hayaƙin safe da yamma. Shi ma da yardar Allah da amincewarsa zai fita daga musiba da bala'i da hau da iftila'i, Allah zai kare shi da yardar Allah da amincewarsa. Kar fa a manta da liking da subscribing idan ka ji daɗin wannan bidiyo da yardar Allah, kuma ka duba wasu za ka amfana insha Allahu rabbi waɗanda muka yi, sai kuma kai sharing wa ‘'yan uwa da abokan arziki domin a amfana insha Allah. Na'am, sai kuma mu je Jauza'u. Jauza'u zai nemi jan algaruf, kuma zai nemi lubbar zakar, su ma zai daka su ne sai ya ringa yin hayaƙi da su. Da yardar Allah da amincewarsa Allah zai kau da shi da dukkan musibu da bala'ai da iftila'i insha Allahu rabbi, da abin da ake tsoro duka Allah zai kau da dukkan burjin insha Allah. Sai kuma Surɗan. Surɗan shi ma zai nemi alƙali 10, sai kuma turaren ɗan duwala. To shi yana da zaɓi, idan ya nemi waɗannan, ko ya haɗa su ya ringa shafawa a jikinsa, ko kuma ya ringa ɗigawa farin hayaƙinsa yana tasowa yana hayaƙi a jikinsa ko ya yake insha Allahu rabbi, balle suna hayaƙi. To insha Allahu rabbi yayi wannan, shi ma Allah zai taimake sa. Na'am, sai kuma mu je burji na biyar wanda shi ne Uzzu. To Uzzu zai nemi ambar, amma na garin dunƙulalle kamar haka, sai kuma ya nemi turaren kamfani. To sai ya haɗa su, in ya mummurje wancan ko ya kankare shi a abin gurza kuɓewa ko wani abu dai yadda zai ɗan zama gari, sai ya ɗan zuba turaren kamfani ɗin, zai ringa ɗiba yana ɗorawa a wuta yana hayaƙi da shi a jikinsa. Da yardar Allah da amincewarsa shi ma zai sami abin da ake samu na alkhairai da jalabi insha Allahu rabbi. Sai kuma mu je na gaba, shi ne Sumbula. Sumbula zai nemi turaren jawi, kuma shi ma zai nemi ambar. Idan ya neme su, shi ma sai ya haɗa ya daka ya ringa yin hayaƙi safe da yamma. Hakan yana ƙara musu farin ciki, yana ƙara musu ƙarfin masoya da albarka, da kuma a ringa jan mutum akan alkhairi da harkar da mutum zai samu insha Allahu rabbi. Allah ya taimaka, Allah ya yi jagora. Sai kuma burji na gaba shi ne burjin Mizanu. Mizanu zai nemi kajiji da idon zakara da farin muski. To idan ya neme su, shi ma zai haɗa wannan kajiji da farin muski, sai ya ɗan daka su, sai ya ɗauko wannan idon zakaran sai ya sa su, ko a haka guda-gudansu ko kuma su ma ya ɗan faffasa su, amma suna da wahalar fasuwa. To na'am, sai ya ringa hayaƙi da su. Da yardar Allah da amincewarsa shi ma zai samu alkhairai da farin ciki a rayuwa da yardar Allah da amincewarsa. Na'am, sai mu je na gaba, shi ne Aƙarabu. Aƙarabu zai nemi bunsurun fage da bunsurun fadama, sai ya daka su dakan hayaƙi, shi ma ya ringa yin turare da shi, shi ma insha Allahu rabbi zai samu alkhairan da ake samu. Sai kuma Ƙausu. Ƙausu shi ma zai nemi sandal na garin, sannan kuma zai nemi mi'atu sa'ila, shi ma mun rasa hotonsa, shi ma gari ne wani baƙi-baƙi haka, ko in ce toka-toka. To shi ma sai ya haɗa su, hayaƙi zai ringa yi da yardar Allah da amincewarsa, shi ma zai samu alkhairan da ake so ake samu da yardar Allah. Sai Jadayu. Jadayu zai nemi al'ud, sannan zai nemi sandarus, shi ma ya ringa yin hayaƙi da su. Da yardar Allah da amincewarsa shi ma zai samu wannan alkhairai da ake samu. Sai kuma Dalhu zai nemi za'afaran, zai nemi ɗaɗɗoya, shi ma ya yi amfani da su. Da yardar Allah da amincewarsa zai samu alkhairan da ake samu. Sai kuma Hutu.
Hutu zai nemi ƙaran albarka, kuma zai nemi kafur. Shi ma sai ya ringa yin, ya daka su, ya ringa yin hayaƙi da su safe da yamma. Da yardar Allah da amincewarsa zai samu alkhairan da ake samu insha Allahu Rabbi. Duk abin da turarurruka suke sawa domin dafa'i, domin jalabi, domin ibɗali, da yardar Allah zai samu na kowane burji ne wannan insha Allahu Rabbi. Allah ya taimaka, Allah ya jagora. Kar a manta da subscribing da sharing wa 'yan uwa da abokanan arziki. Masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duniya baki ɗaya na kowace ƙasa, muna godiya kuma muna gaishe da kowa da kowa. Allah Ubangiji ya sa alkhairi ya je muku a duk inda kuke. Ma'assalam.